Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin gaban labarinmu mai suna Furen Juji na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiru inda ta yi cikin zargi take kallon ‘yar tata wacce ke magana cikin yamutsa fuska, sai ka ce ba uwarta take zance da ita ba. Har ta miƙe uwar ta ce, "Kwana nawa zaki?" Sai da ta kai ƙofar ɗakin ta ce ba tare da ta waigo ba, "Sai lokacin da kuka gani kawai, inna." Daga haka ta shige ta ɗauko ɗan kit roller ɗin da ta shirya kayanta a ciki. Tashar hanyar BCG ta nufa, tana zuwa ana cewa Minna, Abuja, Kaduna. Abuja ta ce kawai, kai tsaye aka karɓi ɗan trolley kit ɗinta, aka nufi motar da ke kan layi. Misalin ƙarfe 3 rana ta isa Abuja, wayarta ta ciro ta kira layin shi. Kira na biyu ya ɗaga layin yana mai cewa, "Hello." Cikin wata irin murya take magana kamar ta mai shagwaɓa. "Joy, gani a Dukku fa. Gani a Dukku fa." Cikin mamaki ya ce mata, "Dukku fa, Aisha?" Ta ce mai i. Kwatancen inda za ta sauka ta tsaya yi mata, ya ce zai turo a zuwa ɗauke ta. Joseph ya yi mamaki ƙwarai da jin cewa wai ga ta a Dukku. Bayan jiya suka yi waya yake ce mata yana Abuja, ya zo yin wani ɗan aiki ne. Sai gashi kawai yana fitowa daga gurin meeting kiranta ya shigo mai. Wata mota mai kama da box ta faka a gabanta, kawai da kai ta kamar bata gansu ba. Sai hon da ta je yawa ya ɗan sa ta waigawa. Direban motan ke ce mata ita ce Aisha ko? Ta karɓa mai. Ya nuna mata compliment card ɗin Joseph. Hakan ya sa ta yarda da shi ta shiga motar. Bayan ya buɗe bayan motar ya sa mata kayanta a ciki. Wani gida mai hawa biyu suka shiga, gidan ba wani faɗin fili ke gare shi ba, amma ko kafin ka shiga, kai ma ka san cewa haɗaɗɗen gida ne. Da sallamarta ta shiga, don duk da ta ruɗe da ganin daular duniyar da ta gani. Jin da ta yana ce mata, "Hi Aisha, you are welcome." Daidai lokacin da yake sakowa daga step ɗin gidan. Ɗan murmushi ta sakar mai tana wani nuna kamar alamar jin kunya. Zuwa inda take tsaye ɗan hugging ɗinta yana ce mata, bikin surprise kenan. Kujera ya nuna mata da zauna daidai lokacin mai aikin shi ya shigo ɗauke da tray da drinks a ciki, sai cups guda biyu a sama. Shi da kanshi Joseph ɗin ya zuba mata drinks ɗin a cikin cup ɗin, daidai lokacin kuma yake tambayar ta ina ƙawarta wannan karan. Tana karɓar cup ɗin da yake miƙo mata ta ce, "Ba wanda ya san cewa na zo gurin ka fa." Cikin nuna mamaki ya faɗa cikin ‘yan muryar nan tashi ya ce, "Saboda me?" Ta ɗan ɗaga kafaɗarta ta ce, "Just," ta ce, "ban son kowa ya san cewa na zo gurin ka shi yasa." Ta ɗan ƙara zancen a cikin ɗan shagwaɓa. Bayan ta yi wanka ta kimtsa jikinta, wani ɗan kwalba ta ɗauko a can ƙasan handbag ɗinta. Wani ɗan ruwa ne a ciki blue kamar ruwan turare, ta ɗan shafa kaɗan a saman mararta, sai kuma saman goshinta daidai tsakiya ta manna kaɗan. Body spray ta feshe jikinta da shi mai mugun ƙamshi. Wani ribbon ta ɗauko daga cikin handbag ɗinta ta ɗan feshe shi da ƙamshi ta ɗaure kanta da shi. Duk da tana da gajiyar tafiya a tare da ita, hakan bai hana ta bin shi zuwa cikin gari ba. Sa'ad Store ya nufa da ita inda ya bata damar ɗaukar duk wani abun da take buƙata. Ya kuma ce mata kada ta ji komai. Cikin ɗan kunya take zaɓar 'yan abubuwa kamar wacce ba ta so. Joseph na tsaye gefe yana kallon ta. Ganin za ta ɓata mai lokaci ya sa shi kwasar mata abubuwan da mata ke yawan amfani da su. Kamar su man shafawa, turare, kayan makeup, sai kuma ya juya ya nufi fannin sutura. Sayayya alfarma ya yi mata a wurin, sai turamen zannuwa da ya jito kamar mai haɗa kayan lefe. Jin bills ɗin kuɗin sai da ya sa Aisha ɗan kaɗuwa, amma sai ta ga kawai ya biya ba tare da jin ɗar ba. Mamaki fal a zuciyarta don bata taɓa zaton ko da kwatan haka ba daga kowane irin mutum. Sai wurin kayan kwalama da suka nufa, inda nan ma ba ƙaramin kuɗi ya kashe mata ba. Wani guy da ke gefe ya matso kusa da inda suke tsaye yana cewa, "Sannunku da zuwa, ya hanya? Idan kuna son ɗinki express, ga shagonmu nan, za ku samu zuwa gobe insha Allah. Za ku samu zuwa gobe insha Allah." Joseph ya ɗan kalli inda Aisha ta ja ta yi tsaye yana mai tambayar ta tana buƙatar ɗinkin ne, kai ta gyaɗa mai alamar i. Cikin turamen da suka siyo suka ba da guda biyar ɗinki akan 20,000. Ba ɓata lokaci ya biya guy ɗin, sai ya ba su number da kuma card wanda za su zo karɓa. Daga haka suka wuce zuwa gida da kaya niki-niki. A falo suka zube, nan mai aikin gidan ya kawo masu plate tare da drinks da su.
Da su sauran abubuwan sha. A hankali take komai don abin da take gani ya wuce tsammaninta. A ɗaki guda suka kwanta ita da Joseph. Duk yadda Aisha take ganin ita 'yar bariki ce. Take ganin ita 'yar bariki ce ta katse wa Joseph. Sai da ta kwana da ɗimbin mamakin irin halin Joseph. Duk yadda ta so tambayar shi ba fuska saboda bala'in kwarjini da yake mata a idonta. Kwananta 4 Abuja tare da Joseph, iyakar shi da ita romance kawai da nuna concern a kanta, kamar yadda bata faɗa wa Amina cewa tana Abuja ba. Shi ma Joseph ɗin bai faɗa wa kowa zancen zuwanta ba gurin shi. Mota ya bayar aka dawo da ita har Kwantagora tare da kaya da ya siya mata niki-niki. Wa iyazu billah. ‘Yar musulmai. Zamani kenan, babu ruwansa da tarayya da kowane irin mutum, ita kawai ta samu kuɗi shine burinta. Yadda ta canza kawai ya sa Amina gane cewa gurin Joseph ta tafi. Cike da mamakinta take kallonta don ganin irin abin da take fitarwa. Cikin ɗaraɗa take cewa, "Aisha, Aisha mutuni, Aisha mutuniyar, har kin fara bani tsoro wallahi don kin wuce sani na." Tana ƙoƙarin jera kayan make-up ɗinta a miran ɗakinta ne ta ɗan dariya ta ce, "Da nai me fa? Haba, haba," in ji Amina. "Aisha, a ce har kuna race ɗinmu ya wuce ga Hausawa musulmai ‘yan uwanmu ya koma ga Kiristan, haba dai, haba, gaskiya hakan bai yi ba." Wani irin kallo ta watso ma Amina daidai lokacin da ta buɗe akwatin da ta shigo da shi. Kayan da Amina ta gani ciki fam shi ya sa ta ƙara zare ido waje. Ta ce, "Shin Aisha, kina nufin?" Nuna kayan ta da ɗan yatsanta don dama don ta ma kasa furta komai. "Ƙwarai kuwa," in ji Aisha tana mai gyaɗa ma Amina kai, ta ce, "Uban wa zai bani wannan ko da kuwa sau nawa? Ko da kuwa sau nawa ina bin mutum motar shi ko wani mafaka. Amma kin ga wannan?" Ta nuna kayan da hannunta ta ce, "A free wallahi na same su, Amina." Ido waje Amina take kallon ta cikin mamaki ta ce, "A free fa?" Ta ce, "Wallahi kuwa. Amma dai gaskiya mutane ba za su gane cewa babu wani alaƙa a tsakaninku mai zurfi ba." "Ina ruwana da mutane," in ji Aisha. "Duk abin da za su faɗa su yi ta faɗa mana." Manja da doya da Irish da ta zo da shi ta ɗibar ma Amina mai yawa. Ita dai Amina sai mamakin ƙawar nata take yi kawai. A ce yanzu har da arna suke mu'amala, kai gaskiya Aisha ta yi nisa sosai. Don haka ta ja bakin da ta yi shiru kawai ba tare da ta faɗa wa kowa ba. Ita dai ta san cewa duniya ce za ta faɗa. Tsaye yake yana waya da ƙanin shi Samuel wanda ke zaune tare da babansu a Kwantagora. Inda Samuel ke faɗa ma Joseph meeting ɗin da elders suka yi a kan shi. Ya yi mamaki matuƙa da jin zancen Samuel ɗin don ya san cewa yana iyakar ƙoƙari ganin cewa ya kyautata wa church ɗin nasu. Ba don komai ba sai don kawai ya kare martabar gidansu daga al'ummarsu. Cike da mamaki ya sake tambayar Samuel labarin mahaifinsu. Dan shiru Samuel ɗin ya kaɗan kafin can ya ce yana nan, sai dai gaskiya magana ta ɗan tayar mai da hankalin shi. Kai kawai ya girgiza yana mai shafar fuskar shi. Ina akwai abin da ya tsana yanzu shine ya ga ɓacin ran mahaifin shi. Salama yau Samuel ɗin yana mai jin haushin elders ɗin nasu akan jefa mai mahaifi cikin damuwa. Shin ina ma ruwansu da shi da za su sa mai ido a harkokin shi? Ya san cewa ko da ya kira mahaifin shi ba wani maganar da zai ji. Ba wani maganar da zai ji game da elders ɗin. A ƙarshe ma yana iya ganin laifin Samuel da ya faɗa mai zancen. Tun yana tuna zancen har ya share maganar, gurin firij ya nufa ya ɗauko gorar ruwa. Ya tittila ma cikin shi har sai da ya zuƙe gora guda gaba ɗaya ya wurgar da robar a dustbin. Kiran wani Michael ne ya shigo mai a lokacin inda yake shaida mai cewa yana son su haɗu saboda maganar man gas da yake son su yi a lokacin. Michael mutum ne mai iyali, shi duk da ba wani babban mutum ba ne sosai. Ya samu Michael da yaran shi suna wasan basketball a gidan shi. Yana ganin shi suka yi wajen shi suna mishi oyoyo. Rungume su ya cikin jikin shi yana ɗan shafa musu kumatunsu. Sun san zuwan shi gidansu alheri ne. Na haka leda sweet ɗin da ya riƙo musu ya miƙa musu. Murna da ihu suka hayo suka shiga cikin gidansu. Bin su yayi da kallo, nan take alƙawarin da yawa Aslam ya faɗo mai a rai. Dan ya san cewa yaro baya mantawa. Baya mantawa da alƙawari, duk lokacin da ya ga wanda ya mai alƙawari bai cika ba sai ya tuna.
Don haka ya ƙudurta a ranshi cewa da ya bar gidan Michael zai wuce wa Aslam siyayyar shi ne. Yau gidan Dije, gidan Anty Dije baka jin komai sai ƙamshin girke-girke ke tashi kala-kala. Duk wannan ƙamshin ana yin shi akan mai gidan da zai dawo yau daga gurin aikin shi can garin Lagos. Tun jiya ya bugo musu waya yana mai shaida musu cewa yau zai iso. Sanin da suka yi cewa yana saman hanya ya sa su wannan girke-girken da ƙara gyara gida. Duk da dai gidan nasu koyaushe fes yake, ba za ka ce akwai yara a gidan ba. Bayan sun kammala ayyukansu ne sun gyara guri, sai kuma suka shiga gyaran jikinsu. Duk da zaman Iliyasu ma'aikacin kwastam ne, hakan bai sa ya wadatar da matar shi da komai ba. Dan dai da ka ganta ka san cewa zaman haƙuri take yi kawai, dan babu wani kama na nuna wadata a tare da ita. Allah ya sa mata haƙuri da dauriya sosai, dan sam ba za ka taɓa gane halin da take ciki ba. Cikin wannan halin haƙurin da take yi bai hana ‘yan uwan mijinta sa ta gaba ba da fitina. Dan su gani suke yi ai duk wani nema da Iliyasu yake yana wurin Anty Dije da ‘yan uwanta. Idan suna wannan zancen ba ta ɓata ranta, sai dai ta yi murmushi kawai. Dan takan ji daɗin rashin gane sirrinta da ba su yi ba, har suke ganin cewa komai na hannunta. Ba su san cewa ɗan uwansu ne mai laifi ba. Harkokin shi kawai yake yi a can bariki abin shi. Maryam zaune tana kwalliya a gaban madubi da ke ƙuryar ɗakin Anty Dije, wanda har in tana son yin kwalliya mai tsayi dole sai ta shiga har ƙuryar ɗakin na Anty Dije. Sauri take yi ta tafi karɓo ma Anty Dije ɗinkunanta a unguwar Rimaye. Wajen wata ‘'yar uwar maman sa Anty Dije ɗin, don matar ta iya ɗinkin zamani sosai. Atamfar Cote d'Ivoire ce mai ruwan makuba da milik a jikinta, ɗinkin riga da zani ce, ta yi ɗaurin baya ta ƙulle shi a tsakiyar baya. Turaren Anty Dije ta ɗan fesa kaɗan, sai da ta gama haɗa komai ta ɗauko ɗan wani ƙaramin hijabin da ta sa, sai takalman da ta sa a ƙafarta. Cikin ɗan muryar nan tata take yi ma Anty Dije sallama a hankali don ganin Islam kada ta ji ta ce za ta bi ta. Don an ce ta yi sauri ta dawo da wuri, saboda ƙila da su anty za ta yi amfani. A gidan Mama Asabe ta same ta bata ƙarasa haɗa ɗinkin ba, don haka ta buƙaci Mama Asabe ta buga wa Anty Dije waya ta sanar mata cewa da ɗan saura kaɗan kafin a ƙarasa. Tana zaune tana jiran ɗinkin sai ga wata budurwa 'yar gayu ta shigo gidan. Da gani yadda suke yi da Mama Asabe ka san sun saba sosai. Inda Maryam take zaune budurwar ta kalla ta ce ma Mama Asabe, "Asabe, ina kika samu wannan 'yar budurwar mai kyawu haka?" Sai da Mama Asabe ta ɗan kalli gefen da Maryam take zaune tana mai ci gaba da ɗinkinta ta ce, "Iyata ce, ta zo karɓar ɗinkinsu ne." Kayan anti da ake ɗinkawa ta ɗan taɓa sannan ta kai zaune saman kujerar roba fara da ke ɗakin da Mama Asaben take ɗinki a ciki. Turamen zani ta fitar guda biyu masu bala'in kyau daga cikin baƙar ledar da ta shigo da shi. A hannu. Kai, in ji Mama Asabe. Amma dai wannan zanin akwai kyau wallahi, kamar su suka yi kansu. Budurwar tana wani yamutse fuska ta ce, "Ni ko kin ga Asabe, zanin ba su yi min kyau ba. Ko dan ba ni kawai aka yi wa ba, shi yasa ban ga kyan shi ba." Mama tana ɗinki ta ce, "Ke dai 'yar rainin wayo ce, ta ya za a baki abu ki ce kin raina? Amina, halinki sai ke wallahi." Ai mama, ai ma mutum, a yi ma mutum abin arziki irin wannan zuƙeƙen zannuwa haka ki ce wai ke ba su yi maki ba. Gyalen da ta yafa ta kwaɓe ta koma daga ita sai wata 'yar riga t-shirt a jikinta. Ta miƙe ta buɗe firij ɗin Mama Asabe ta ɗauko robar ruwa. Ta ɗan fara kwankwaɗa. Maryam da ke zaune gefe tana mamaki da kallon ikon Allah. A ran da ta ce, "Wannan duk cikin wayewa ne haka kuma ki cire hijab a gidan mutane, idan mai gidan ya faɗo fa ya za ta yi?" Muryar Amina ya dawo da ita daga tunanin da take yi. Amina ke cewa Mama Asabe bayan ta gama shan ruwan da ta ɗauko a firij, "Tsarabar Aisha ne fa. A tsarabar Aisha ne fa, Mama Asabe." Aisha, Mama Asabe ta tambaya da mamaki. Ita fa, in ji Amina, kin san ta da kwashe-kwashe. Wani ɗan arne ta samu yake kashe mata kuɗi haka. Arne fa, in ji Mama Asabe mai ɗinki. Amina ta ce, "Wallahi ke dai. Ni ko bai rabe ne.
Ai ni ko Bayarabe ne musulmi, ai ba zan iya zama da shi ba balle Inyamuri Kirista. Mama Asabe ta ce ke ko in dai musulmi ne ai ba matsala, tunda Allah bai hana aure a tsakani ba. Amma a ce Kirista, gaskiya abin bai yi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.